Manyan mutane suke gaya mana cewa matansu sun bata musu rai, sun zo ne kawai don su kalli wannan nishaɗin kawai, su ɗan manta da abun sai su koma gida. So tari wani wurin aiki an ɓata mai rai, wani yaransa, wallahi mutane bila adadin da sai sun zo gidan wasa suke samun wannan nishaɗin, sun manta kafin nan su koma gida. Muna ba da nishaɗi su kuma ina son in ga mutane da yawa sun zo kallon ka, har dai in ga manyan mutane. To wannan ne yake ƙara min gwiwan cewa ai wannan sana'ar na ga manyan mutane wanda baka taɓa tunani ba sun zo suna kallo kuma da nishaɗi, su kalla kuma su tashi su tafi su kuma gobe su dawo. Ina alfahari da rawa, ina alfahari da gidan wasa ni dai kam, because duk abun da na zama, wallahi Allah, a ɓangaren abun da na samu, a ɓangaren na samu fim, suna kawai yaban. Sai kuma kana da alfarma, za a girmama ka in ka je guri an san ka, wanda baka taɓa tunanin zai girmama ka ba zai karrama ka, za a yi maka alkhairi. Irin wannan abubuwan yana da wannan abu. So gaskiya shi na samu. Inda na je, in dai an kira ni rawa ne, biya na aka yi, aka kira ni aka biya ni, na san sana'a na je, wallahi zan iya yi a ko ina. In dai ya kamata in yi din zan yi. Shi yasa na kawo akan inda nake. Kawai na ɗauke shi sana'a ne kawai, shine rayuwata. Kamar yadda mai ofis zai je ya buɗe ofis ɗinsa ya shiga, ni haka na ɗauke shi kawai sana'a ta ce ni kawai. Kuma bana jin kunya, bana jin ɗar, bana jin tsoron kuma in nuna shine sana'ata, because sana'an na ɗauka. In ina son abu, ina iya ƙoƙari sai na ga na iya wannan abun, sai dai in bani da rabo akan abun sai in haƙura. Amma duk abin da na gani ina so wannan abun, to ina iya ƙoƙari in ga na same shi gaskiya. Sunana Asiya Abdullahi, amma an fi kirana da Asiya Tiyalady.
To, ɗan takaitaccen tarihinki.
Tarihi na dai, da ni 'yar asalin Kebbi ce, haifaffiyan wani local government wai shi Kangiwa, tashin Jega. Na yi primary, na yi secondary, na yi high institution diploma. Shi ne tarihi na kawai.
Yanzu ga ki a Kano, ko ta yaya aka dawo Kano?
To, kin san kowane mutum baya wuce kaddararsa. Kaddara ta ce ta kawo ni nan akan harkar fim. Ina son fim tun da na tashi. To, sai kaddara ta ta kawo ni. Na zo Kano da niyyar zan yi fim kuma nake.
To yanzu kamar an fi ganin ki a harkar rawa da waƙa. Ya aka kika karkata zuwa nan?
To, lokacin da na zo Kano, gaskiya na zo da niyyar fim nake so, kuma shi ya kawo ni Kano. Da na zo a kan fim nake so, ko da na zo, na zo under age, ina ƙararrama gaskiya. To a lokacin na zo ban isa a sani fim ba. Bayan ban isa a sani fim ba, ban iya kananci ba. Ko zo ban iya ba gaskiya. Kin ga kuma za a saka ka ba. So bayan na zo kuma kowa yana tsoro ya saka ni saboda na yi ƙarama. To a wannan time ɗin ina ta in shiga nan in shiga nan dai ba a sani, na yi ƙarama. Kawai na tsinci kaina a gidan wasa because ai kamar Asana da Usaina ne, ko kuma in ce wa da ƙani. Sai na karkata na koma can. So bayan na koma harakar rawa kuma ina ta yi a hankali a hankali a hankali, amma dai zuciyar nawa yana kan industry because shi ne a raina, shi ne ambition ɗina, shi kuma shi na zo yi. Kawai dan ban samu ba ne sai na laɓe a nan. To sai Allah ya sa kuma na zo a nan harakar rawan, sai na zama wata a ɓangaren. Na zama tauraruwa har Allah ya sa yau ni ce Ciyalady ta Kano State gaba ɗaya na gidajen wasanni. So bayan na zo na ƙara girma, sai na ƙara karkata, tun da ban bar Kannywood ɗin gaba ɗaya ba, da ai rabawa na yi, ina nan ina can, ina nan ina can hakan nan. So a hankali a hankali kuma ina ƙara girma, ina ƙara wayo, sai na ƙara tsunduma a nan, sai na raba biyu har yanzu.
Menene ya fi jan hankalinki kika ga bari ki karkata zuwa harkar rawa?
Nan sanda na zo, kamar yadda na faɗa, na yi ƙarama ba a sani. Sai na dawo nan. Nan bayan na girma kuma har
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Harkar industry tana da wani abu. Idan ka zo baka da godfather, gaskiya za ka sha wahala.
To na zo bani da godfather, ban san kowa ba. Ga kankanta. To sai na dawo nan. Bayan nan ina dan wayo, ina girma, ina dan karanta abin yaya yake, ina dan wayo, ina dan karanta abin yaya yake. So kuma ina dan samun abun hannuna, misali kamar yan kuɗin da ni yaya za a yi in yi wa kaina, tunda ba wanda zai maka. Kuma har yanzu a haka take. Babu wanda zai maka idan ka zo, sai dai kai ka yi hustling ka yi wa kanka. Ba zan ce duka ba, ɗaiɗai ku wasu in sun zo suna dace, sai ki ga Allah ya sa da sun zo za ka samu wanda zai iya riƙe kai zama ka godfather, amma kaɗan ne. Duk wanda ya ce miki ya zo bai sha wahala ba, to ba za a ce duka ba gaskiya. Amma dai majority gaskiya sai ka sha wahala tukuna kafin ka je inda kake so, sai ka yi gwagwarmaya.
To kenan sha'awa ce ta sa kika tsunduma harkar rawa?
Ba sha'awa a ciki. Kawai kin san komai akwai kaddara, kaddara ta ce ta ja ni gurin rawa gaskiya, because ni ba rawa na zo yi ba. Ni ba rawa ta kawo ni ba, fim ya kawo ni. Da ban samu fim ba ne sai na laɓe a nan. Da na laɓe a nan kuma na zo daga baya na fara girma, na fara gane yaya rayuwar take, sai na gane to ai industry ma fa ko ina ciki babu wanda zai min, sai dai ni in yi ƙoƙari, tunda ina so in yi ƙoƙari in yi hustling da kaina. Sai da na ga cewa to nan din idan na yi hustling na samu abin da nake so, to zan yi achieving ta harkan fim din. So da na yi na yi na yi, kawai sai na ƙara, sai na ga to na kai gaci, ai ni ma zan iya yi wa kaina. Kawai sai na koma ni ma kawai sai na ci gaba da yi wa kaina har Allah ya sa na zo inda nake kai yanzu.
To me yasa a rawan ma kika zaɓi ki je ki yi nanaye, baki tafi irin na su ƙoroso ba?
Ni ba na san ƙoroso, ka kin san kowa da abin da yake so. So rawan kuma kamar ai mamin ne, kamar fim ɗin ne abin da ya fi jan ra'ayina, tunda abun fim ne ake yi ana. Kawai shi wannan live ne, wannan kuma ana dasa maka kyamara ne a yi editing, a yi waye a yi waye. Wannan kuma shi kuma live ne, za a zo a zauna a kalle ka. Kuma waƙoƙin fim ɗin su ne dai ake yi a gidan wasan. Waƙar fim wacce dai ake sawa a fim ita ce dai ake yi a gidan wasan a yi mami.
Amma yanzu kina alfahari da waƙa kenan?
To ai duk abin da na zama ita ce ta sani na zama. Fim ba abin da ya mun. Ina alfahari da rawa, ina alfahari da gidan wasa ni dai kam. Because duk abin da na zama, wallahi Allah, a ɓangaren abin da na samu, a ɓangaren na samu fim, suna kawai yaban. Sai kuma kana da alfarma, za a girmama ka in ka je guri an san ka, wanda baka taɓa tunanin zai girmama ka ba zai karrama ka, za a yi maka alkhairi, irin wannan abubuwan yana da wannan abu. So gaskiya shi na samu.
To tunda yanzu kin yi suna, gashi an san ki a harkar rawa, kina koya wa mutane?
Sosai.
Yaya ake in za a koya?
To ta ya zan ce miki ni kam?
Yanzu wani ya zo kawai bai iya ba, yana son kuma ya koya ya zama kamar ki.
Eh, amma akwai sa abu a rai. Ni ina da sa abu, ina san abu, ina iya ƙoƙari sai na ga na iya wannan abun, sai dai in bani da rabo akan abun sai in haƙura. Amma duk abin da na gani ina so wannan abun, to ina iya ƙoƙari in ga na same shi gaskiya. Ya danganta kuma gaskiya ita rawa kamar baiwa ce. Yanzu kamar a cikin mutum 20 idan kika ajiye, za ki fahimci ba kowa ne ya iya rawa ba. Kuma kullum ana koya muku daidai da kuma iri ɗaya, mutum ɗaya misali zai koya muku abu ɗaya. Amma ke za ki fi ɗauka, maybe ni ban ɗauka ba, ko wannan ya fi wannan sauran ɗauka, ko wannan zai iya, wannan kuma ba zai iya ba, duk abin da za a yi mai ba zai iya ba. Akwai sa rai.
To yanzu in wani ya zo yana son ya koya, in kika ga ba zai iya ba sai ki ce mai haƙuri?
Sai in haƙura. A ba zan ce mishi haƙura ba, ni dai kawai zan ce to ni dai na gaji, na iya abin da zan iya. Sai kai ma ka yi iya ƙoƙarinka. Because ni ma da aka fara koya min, sai da naka confidence ɗin za ka samu abin da kake so.
Shi ainihin wannan suna na Chairlady da yanzu aka fi sanin ki da shi, ya aka kika same shi?
Gidan wasa. Ma na fara wasa a Sani Abacha Youth Center. To kamar gaskiya a lokacin ba yabo ba, ba alfahari ba, na fi kowa iya rawa, na fi kowa iya mamin, irin dai na fi kowa mai da hankali, ni kawai na ɗauke shi sana'a ne. Shi yasa na kawo akan inda nake. Kawai na ɗauke shi sana'a ne kawai, shine rayuwata, kamar yadda mai ofis zai je ya buɗe ofis ɗinsa ya shiga, ni haka na ɗauke shi kawai. Sana'a ta ce ni kawai, kuma bana jin kunya, bana jin ɗar, bana jin tsoron kuma in nuna shine sana'ata.
Because sana'an na ɗauka. Ni sana'a na ɗauki shi har yau har gobe, kuma har sai lokacin da Allah ya yi min na yi aure. Duk abin da na zama ta dalilin haka na zama. So a nan na samu cheerleading. A nan aka fara bani cheerleading gidan wannan wasan. So kuma aka zo nan ma dai ina ta iya ƙoƙarin abin da zan iya. So kuma aka zo zaɓen na cheerleading Kano gaba ɗaya ma, wanda kowa da kowa ina da wata mace tana ƙarƙashi, wa ya kamata? Kuma aka gani ce na yi deserve da wannan abun, kuma still yanzu aka ba.
To zuwa yanzu kin samu abin da kike so a harka?
Ke a matsayin ki na ƴa mace, me burinka a duniya? Misali, idan baka yi aure ba ko ka yi aure, burinmu yaya zan yi ni Asiya, misali ni a matsayina na mace, ban san wata ba, in sa suturar da raina yake so, in tafi Saudiya, in hau mota, in yi gida, in yi sana'a wani ɓangare ba wannan ba. To ba ni ba, duk duniya ko namiji ne yake da wannan abun, babu abun da kuma yake nema a gurin Allah. Kina da gida, kina da mota, kina za ki tafi ki yi Saudiya misali, kina da wani business da kike yi daidai gwargwado, za ki iya taimaka ma wasu waɗanda suke buƙata idan kina da hali. To me ya rage maka kuma? Sai godiyar Allah. A matsayin ka na namiji kenan, wallahi kowane namiji ne iya abin da yake, kowane namiji da yake nema dai abin da yake so kenan. Ya za a yi ya mallaki muhalli, ya aure, ya yi waye, yana da dan abin hawansa, yana da business ɗinsa. To bare a ce kai mace ka samu. Alhamdulillah.
To ya batun aure? Akwai aure yanzu ko a baya an taɓa yi?
Ban taɓa yin aure.
Ba ki taɓa aure ba? To kina da burin yi ko kin fi ƙarfi a soyayya kawai ai ta yi?
Duk ɗan sunna yana gudun aure. Idan kika ga mutum bai yi aure ba, kawai lokacin sa ne bai zo ba. Idan lokacin ka ya zo kuma za ka yi. Kuma kullum kana lalabawa, yaya za a yi ka samu abokin rayuwa wanda hankalinka zai yi daidai da nashi, ya riƙe ka, ka je ka zauna. Ba wai ka yi aure kuma ka fito ka ƙara fitowa, ka ƙara yin aure ka ƙara fitowa ba. Kawai in ka yi aure ya zama na ka tafi kenan, sai dai kuma mutuwa.
Mata da dama suna ɗaukan rawa da waƙa a matsayin nishaɗi. Wasu za ki ga ko suna cikin damuwa, idan sun je irin wuraren biki sun shiga ana rawa, duk sai su manta da wannan damuwan. Shin ke ya kike ɗaukan rawa da waƙa?
Sana'a.
Baya baki nishaɗi?
Asalin nishaɗi. Idan ina gefe, yanzu ina gida zan kafa ma kaina kyamara, in yi nanaye na, in yi nishaɗi na, in ji daɗi na, kawai yana bani nishaɗi. Amma idan na fita gidan wasa, kawai na fita sana'a. Ni wallahi ban ɗauke shi nishaɗi ba, kawai sana'a na ɗauke shi. Yaya zan yi a zo a ba da kuɗi a kalle ni, a biya ni? Wani idan na burge shi ya zo ya yi min alkhairi, in karɓa in yi godiya. Wannan sana'a na ɗauka can ɓangaren. Nan kuma ɓangare na gefe wanda ban je gurin sana'an ba, so na ɗauke shi wannan in yi nanaye abina, in yi nishaɗi kamar yadda kowa yake.
Amma kin san da yawa daga cikin mata da maza suna zuwa su kalle ki ne don su samu nishaɗi. Wasu suna da wani famu ma a cikin ransu, amma a lokacin da kike wannan performance ɗin duk sai su manta. Kina jin daɗi da irin wannan?
To don me muke yi? Don mutane sun zo su kalle mu. Idan bari ki ga, idan kika ga mutane da yawa sun zo kallon ka, ka fi jin daɗi, ka fi yin abun da kake so. Because wani fa so tari akwai manyan mutane da suke gaya mana cewa matansu sun bata musu rai, sun zo ne kawai don su kalli wannan nishaɗin, kawai su ɗan manta da abun sai su koma gida. So tari wani wurin aiki an ɓata mai rai, wani yaransa, wallahi mutane bila adadin da sai sun zo gidan wasa suke samun wannan nishaɗin, sun manta kafin nan su koma gida. Muna ba da nishaɗi su kuma ina son in ga mutane da yawa sun zo kallon ka, har dai in ga manyan mutane. To wannan ne yake ƙara min gwiwan cewa ai wannan sana'a, kuma na ga manyan mutane wanda baka taɓa tunani ba sun zo suna kallo kuma da nishaɗi, su kalla kuma su tashi su tafi su kuma gobe su dawo.
Kenan a wurin kallon ku na wasa ba iya yara matasa masu tasowa ba ne suke zuwa kallon ku, har da
Allah, kowa yana zuwa daidai gwargwado. Ba zan ce miki kowa ba, daidai gwargwado mutane manya suna zuwa su kalle mu, su yi nishaɗi, su tafi su.
Yanzu muka dawo batun aure, idan kika samu miji a Kannywood ko kuma a wurin rawa, za ki karɓe shi ki aura?
To me zai hana ni? Me zai hana? Sai dai in maybe ra'ayin shi bai zo daidai da nawa ba ne ba. Amma a cikin rawa, a fim, duk wanda ya ce yana sona misali zai aure ni, sai dai babu kaddara aure tsakanina da shi.
Haka a gidan wasa, ko a cikin gidan wasa na ne. In fact, in gaya miki misali, a cikin yara na ai akwai wanda yake ƙasa da kai, akwai wanda ya girme ka, duka sana ƙasa da kai. Misali akwai daidai da kai. To a cin yanzu kaddara ta kawo wani yana so na akan za mu yi aure, me zai hana ba zan aure shi ba?
Ko da yaro matashi ne? Ko kuma ke kina da ra'ayin sai babba?
Ni a aure gaskiya bani da ra'ayin tsoho, matashi, sa'ana, wanda ba sa'ana ba. Duk wanda kaddara aure ta zo min a kansa ko yaya.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.